Juma'ar garin Difa ita ta karɓi wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Fofen ta tsara, zama kuma wanda ya ba da damar gabatar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar.
To alhamdulillahi, wannan shine karo na biyar da muka zamna a nan wajen. Muke haɗuwa saboda yin addu'a wa ƙasa da al'umma gaba ɗaya, kuma da kawo haɗin kai da jan hankali akan maudu'in da ya kasance na lokaci. To a wannan gami mun tattauna ne akan maudu'i uwa ta ce ginshiƙin tarbiyya. Abin da muka hasashe shine ko dukkanin harin tarbiyya yana tashi daga wajen uwa ne. Ita uwa ita ce makaranta ta farko. In ɗa ya ginu a hannun uwarshi, to insha Allahu tarbiyyar shi za ta kasance ta gari. To yawancin lokuta ake samun uwaye da suke sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu, shi yasa muke gani mun haɗa cikin wasu al'amura a yanzu da ba mu yi fatan su kasance ba. To wannan shine babban jan hankalin da muka yi zuwa ga 'yan uwanmu musulmi, su kasance iyaye nagari masu ba da tarbiyya ingantacciya don ganin goben 'ya'yanmu ya yi kyau. Babban gurin wannan ƙungiya tamu shine ya kasance kowane yaro ya samu tarbiyya, an samu kwanciyar hankali a cikin ƙasa, sannan an yi haɗin kai ingantacce wanda ba a rarraba ba. Wannan shine babban guri da muka sanya a gaba.
Gwamnan jihar Difa, General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya halarci wannan zama, ya kawo godiya ta musamman zuwa ga wannan mata akan wannan ƙoƙari da suke ci gaba da aiwatawa domin taimaka ma magabatan wannan ƙasa tamu.
Allah saka da alheri. Wannan yana nuna cewa da gaske kuke, da kwai kuzari, da kwai kyakkyawan niyya, da kwai riƙe amana. Wancan gami da ya huce an tattauna akan tarbiyya. Yau kuma ana tattaunawa ne akan yaunin da ya rataya akan mata a game da tarbiyyar yara. Don haka addinin Musulunci ya kwatanta mana uwa ita ce take da haƙƙi na farko da zata sa yaro kan tarbiyya ta ƙwarai. A da abin yakan zo da sauƙi saboda maƙwabta da dukkan al'umma da ake tare da su aƙidanmu ɗaya, babu wani bambanci. Kana ma iya bari yaro a maƙwabta ko a cikin unguwa, ko ma kai ka mance ka sa shi hanyar ƙwarai, ‘yan uwa mutanen da kuke zaune da su a cikin unguwa suna sa shi kan hanyar ƙwarai. To a yau fa kuna yarda ku bar ɗanku a hannun wasu, ba ku tabbata ba ma menene aƙidar su. Kenan dole sai mun yi taka tsantsan, mun tare yaranmu har zuwa wani lokaci inda muka tabbata tarbiyyar da muka ba su ta zamna. Ko da sun huta sun gamu da wasu miyagun mutane, ba za su iya canza musu akala ba, ba za su iya canza musu ra'ayi ba. Za su yi aiki da tarbiyyar da uwayensu suka ba su. Shine muke gayyata ku a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da ƙwazo, kal a bari duk wanda ya sake a kan tarbiyyar yara, to shi tuni an tsere mishi, sai dai kuma abin da Allah ya yi.
A ƙarshe dai gwamnan jihar Difa ya yi kira na musamman zuwa ga sauran mata na ganin da su masu dukufa cikin tafiyar da roƙon Allah zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar.